Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 32. Don Allah Mami ki daina faɗa. Insha Allahu ba za mu rasa ki ba. Ki kuma daina zargin kanki, kowa baya wuce kuskure ai. Mansur zai samu sauƙi, ki yi masa addu'a. Kuka mai nauyi ta sakar masa tana ƙoƙarin dafe bango, saboda jirin da ke neman yadda ta. Ta ji ya kwashe ta. Da sauri ya kanta ya riƙo ta. Da taimakonsa suka zauna yana jera mata sannu. Daidai nan shi ma Dad ɗinsu ya taso. Haka ma ƙannensu da suka haɗe kai gefe suna kuka. A ruɗe duk suke tambayar me ya faru. Sai da ta ɗago ta ce musu ba komai, sannan suka shiga sauke ajiyar zuciya. Hakan sai ya yi daidai da fitowar amintaccen likitansu Dr. Gana. Kamar waɗanda aka zaburar, duk suka miƙe gare su har Mami. Har rige-rigen tambayarsa Yaya Mansur suke yi. Shi ko ya ɗan bi su da kallo cikin damuwa. Sai kuma a hankali ya furta, "Alhaji, idan babu damuwa na ganka a ofis mana. Amma Hajiya ta yi zamanta please." Tsantsar tashin hankali ne ya bayyana a fuskokinsu. Yayin da Mami ta fashe da kuka, sauran ƙannensu na taya ta. Shi kansa Dad ji ya ƙafafuwansa sun yi masa matuƙar nauyi. Haka shi ma Attahir ya gagara tashi. Har sai da dakta ya sake yi musu magana sannan. Attahir ne ya fara jarumtar miƙewa. Sannan shi ma Abban ya tashi suka nufi ofis ɗin su biyu. Kowanne na jin zuciyarsa na bugawa da sauri da sauri. Tamkar za ta faso ƙirjinsu ta fito waje. Abuja. Sosai na birkice ma likitan nan akan ni fa sai na san a inda nake. Hankalinsa ya tashi. Don ya tabbatar min in har ban kwantar da nawa hankalin ba aikinsa zai iya komawa baya. Ganin fa ba sauraron sa zan yi ba ya sanar min ina Abuja ne cikin Mash Hospital. Abuja. Kansa ya jinjina min da sauri. Yes. An kawo ki ne daga asibitin da ke Kano. Yanzu za ki gama karɓar maganinki kafin a maida ki. Da Allah ki kwantar da hankalinki. Rasa ma me zan ce masa na yi. Sai kawai na shiru ina kallon PA da suka shigo kusan tare. Shi daktan ya zata na fahimce sa ne. Don haka ya sauke ajiyar zuciya da ci gaba da kwantar min da hankali. Ko kula shi ban sake yi ba har ya gama ɓaɓatunsa ya fita. Ɗauke idanu na daga kan PA ina mai cije lips ɗina da ƙarfi. Na fahimci waɗannan mutanen so suke sai mun kai matakin ƙarshe da su. So suke sai na bijirewa maganar Yaya Musaddiq da Mansur. So suke sai na musu fallasar da za ta ruguza dukkan tanadinsu. Kamar PA ya fahimci me nake ayyanawa a raina. Takowa ya ƙaraso gaban gadon ya ajiye ledar hannunsa. Kafin ya ciro wayarsa a aljihu ya yi ‘yan danne-danne ba tare da ya ce komai ba ya ajiye min saman tebur da aka yi crossing a tsakiyar gadon. Da magunguna a kai. Da dama su ne nas za ta ba ni na birkice musu. Harara na ɗago zan watsa masa sai idanuwana suka sauka a kan fuskar wayar. Tamkar waccan ranar, yanzu ma tartar nake ganinsa. Yanda ya kafe ni da shegun idanuwansa kaifafa kalar na maguna ya saka ni sake ɗaure fuska. Tare da ƙarasa antaya wa PA ɗin nasa hararar da na yi niyya. Sai dai ashe shi har ma ya fice ya bar ni da wayar. Wani irin takaici ne ya sake ruƙurƙume ni. Don haka na rumtse idanuwana da ƙarfi ina jin matuƙar zafi a raina. Kafin na buɗe su gaba ɗaya a fusace kan wayar. Shi ko shiru ya yi kawai yana kallona da kaifafan idanuwansa da nake jin tasirinsu har a cikin jinina. Duk da yadda nake jin tasirinsu, ban janye nawa da ke masa kallon tsana da takaici ba. Cikin kaushin harshe da dusashewar muryata marasa lafiya na furta, "Kai ko akwai zuciya a ƙirjinka?" Shiru babu alamar zai tanka min. Sai ma janye idanuwansa da ya yi a wani kalar slowly.
Ya maida a kan laptop da ke gabansa, don alamu ya nuna kamar a study table yake zaune. Cikin sake jin wani sabon baƙin cikin na kai hannu saman kaina da ke sara min. Fahimtar ba zai amsa min ba ya sa ni ci gaba da faɗin, "Anya kai musulmi ne?" Cak ya tsaya daga barin abin da yake yi, don haka ya ɗago muna kallon juna cikin ido. Idanuwansa sun wani kaɗa, blue ɗin gwaiduwar tsakiyar ta ɓace, ta zama siririya, kamar mage sak. Zamansa ya gyara na ƙasaita da isa da ke tabbatar da shi matsayin ingarman namiji. Ga wani irin shegen kwarjini da nake ji ya mamaye ɗakin, har kamar na matsu, kai ka ce a gabana yake mayen. Ganin haka ya saka ni ci gaba da maganata, ba tare da na damu da duk abubuwan da ke tattare da shi ɗin ba. Idan har kai musulmi ne, ba na jin ka san haramci da halaccin da ke cikin dokokin addinin Musulunci. Idan kuma har da zuciya a ƙirjinka, tabbas ba ta masu imani ba ce. Ina mai baka shawara kada ka yi wasa da wuta a tafin hannunka. Don wutar da Ubangiji zai ladabtar da ma'abota bijirewa ta ninka wacce ake girka maka shinkafa a duniya ka ci sau dubu bisa dubu. Idan ba ka sani ba ne zan faɗa maka. A yanzu ni ɗin matar wani ce. Igiyoyin aure ne a kaina ba igiyoyin ɗaure dabba a turken turka ba. Ka ji tausayin kanka da gujewa saɓa ma Ubangijinka. Ka maida ni inda ka ɗauko ni, gidan aurena hannun mijina da iyayena. Idan nan ne garin auren ni ne mijin kuma fa. Ya faɗa cikin wata iriyar muryar dakiya da gizago mai tsarga zuciya. Don yadda sautin amon muryar tasa da kaifinta ya tasirantar da furucin nasa a tsakiyar kaina, kaɗan ya rage zuciyata ba ta ɓullo ta bakina ta fito ba. Amma duk da hakan sai ga tari mai ƙarfi ya sarƙe min numfashi. Gab-gab jikina da ke a cikin yanayin rashin ƙarfi ya fara rawa. Ban ma san lokacin da bakina ba ya furta, "Miji?" Sai kuma kaina ya yi wani irin masifar sarawa da ban taɓa ji ko tsinkayen irinsa ba. Ga nauyi da idanuwana suka yi min, har ina jin jijiyarsa na ja kamar za a fincike min su. In dai har wannan ake kira hawan jini to tabbas ya same ni kuwa a yanzun nan. Don ƙirjina kansa ya yi wani irin nauyi. A karo na biyu hankalina ya sake neman barina. Na yi yaƙin maido sa jikina tare da ɗagowa ina kallonsa, domin son tabbatarwa. Amma a maimakon amsa ma da nake buƙata a gare sa, hankalinsa kwance yake ci gaba da aikin gabansa. Wani irin kallo nake masa mai kama da firgici, yayin da shi ma ya zuba min nasa idanuwan cikin yanayin I don't care, tamkar zai cinye ni da su. Cike da salon izza da ƙasaita ya wani sake tsuke fuska da yamutse ta, sannan ya furta, "Har yanzu kina da sauran dama, domin guri bai ƙure miki ba, na komawa inda kika fito. Ki ba ma yarona bidiyo ko faɗar inda yake a ɗauko gobe ki koma garinku. Saɓanin hakan ci gaba da dawwama ƙarƙashin mulkin mallakar Mash. Ke ba ki mori rayuwar taki ba, ba kuma ki iya yin komai akan abin da kike tunanin yin ba." Wani irin sake sarawa kaina ya yi, dole na kai hannu na sake dafe sa tare da saurin dafa ƙarfen gadon, don ji nake zan zube ƙasa. Hasali ma sam ba na fahimtar maganganunsa a yanzu, sai kalamansa ne na farko ke faman maimaita kansu a cikin kaina, cikin matuƙar amsa-kuwwar da ta zarce ƙarfin muryar da ya sanar min su. Idan nan ne garin auren ni ne mijin fa. Kalamansa suka shiga min amsa-kuwwa a cikin kunne, tamkar wacce ake wa shelarsu. Gaba ɗaya ma brain ɗina ta toshe. Sai nake jin kamar na kasa fahimta ko fassara su a bigiren da ya dace. Kai ina wannan gangan ne, wani gefe a zuciyata ya ambata. Samra, dawo cikin hankalinki mana, sashin zuciyar tawa dai ya sake maimaitawa. Hannuna da ke a saman kaina na sauke tare da kaisa saman kumatuna. Na ɗan bubbuga, don na fi tunanin mafarki ne kawai.
Kai amma wannan mummunan mafarki da muni yake. Na sake faɗa ina bubbuga fuskata sosai da ƙarfin gaske, ko zan farka. Zafin da ya ratsa ta ya saka ni rumtse idanuwana da ƙarfi. A masifar jigace da ƙoƙarin haɗiye hawayena na ce, "Wai kai mene ne alaƙarka da ni ne? Me ka je ka ƙulla? Meye matsalarka da ni?" Idanuwansa ya ɗauke daga kaina gaba ɗaya. Sai kuma ya ɗan taɓa baki alamar yanzun ma ba zai tanka min ba. Rainin wayonsa ya gama zuwa min ko'ina. Don haka na fisgi ɗan ƙarfen da ke cikin tasar asibitin a gefena. Na ɗago ina kai sa saman cikina. Cikin soyewar ido da ta zuciya. Da na zauna da kai a matsayin miji gara na kashe kaina. Na san ban mori komai a rayuwata ba. Idanuwansa da ke min wani kallon ƙasa-ƙasa ya sake ja lu kamar zai rufe su gaba ɗaya. Sai kuma ya buɗe su war. Cikin yanayin I don't care manners ya furta, "So ai ba hana ki zan yi ba. Abin da kawai nake buƙata kafin ki mutun ki bani bidiyo." Wani irin sakartaccen kallon tsana da takaici nake masa. Na cije lips ɗina da masifar ƙarfi. Har abada kuwa buƙatar taka ba za ta biya ba. Don wannan bidiyon ba zai taɓa zuwa hannunka ba har gaban abada. Ashe kuwa ko kin mutu gawarki za ta ci gaba da zama a gare ni. Ahalinki kuma za su ci gaba da amsar hukuncin laifinki. Idan kuma kai na kashe fa? Na faɗa ina jefar da ƙarfen cike da tsantsar fusata da ta fi ta ɗazun. Idanuwansa ya ɗan zuba min. Sai kuma cikin nuna rashin damuwa ya janye su yana wani shegen annamimin murmushi da ya ƙona min rai. Oh, are you threatening me? Ai game da ni ba wasan yara ba ne ba, har yanzu ba mu fara wasan ba, balle ki yi tunanin samun game over. Zan iya ba ki damar kwanaki domin shiryawa. Ba kin ce kin fi ƙarfin laɓewa a bayan wani domin faɗan sunkuru ba? To, ga na gaba da gaba nan kin samu bismillah. Matsoraciya kawai. Kwana 3 kacal har kin fara bambance tsakanin aya da tsakuwa. Ban ma san lokacin da wani irin ƙarfin zuciya ya zo min ba. Cikin tsagwaron ɗaukar alwashi da tsawa na ce, "Har abada na fi ƙarfin yin laushi a hannun matsoraci irin ka. Don ni har yanzu ban ga mazantaka ba a nan. Tunda sai dai ka laɓe a bayan aure yanzun ma. Ka saka a ranka daga yau ni Samra Binta Abdulwahab Gwarzo, sai na saka ka lissafin lissafa kwanakin rugujewarka daga yau, har zuwa ranar da na ɗeba maka da zan kuma koma ga masoyina. Ni nan sai na saka ka gudu. Gudu irin wanda babu wajen zuwa a tsakiyar sahara mai tsananin zafin rana da ƙarancin ruwa. Wallahi sai ka san ka ɗauko kara da kiyashi. Za kuma ka san tsutsar nama ita ma nama ce. Daga haka na tura wayar ƙasa ba tare da na jira jin abin da zai ce ba. Sai ma wani irin izza da ƙarfin iko da na ji yana ratsa gaɓɓaina, duk da sara min da kaina yake tamkar zai rabe biyu. Sai kuma hawaye shar suka shiga kwaranyo min masu zafin gaske. Magana ta gaskiya, Alhaji, yaronka Mansur na cikin haɗari. Sai dai akwai mafitar da in na ba ku shawara kuka gamsu da ita ina fatan za a dace. Cikin tarar numfashi da tauna harshe Dad ya furta, "Ka faɗi ko mene ne, mu masu baka goyon baya ne Dakta. Ba ma son rasa Mansur, don Allah ka taimaka mana." Wannan duk na Allah ne Alhaji. Idan kuma muka ci gaba da roƙonsa shi mai amsawa ne. Shawarar dama ita ce a yi gaggawar barin ƙasar nan da shi zuwa Indiya. Akwai ƙwararren likitana da na sani game da ciwonsa, kuma ina da yaƙinin insha Allahu zai ba sa dukkan kulawar da muke buƙata, ko ma fiye da ita. Sannan ku shirya yaƙi na gaskiya game da nisanta komansa da abin da ya sake jawo wannan matsalar tasa da muka yi tunanin ta bar sa tun a shekarun ƙuruciya. In ba haka ba a kodayaushe komai zai iya faruwa magana ta gaskiya. Sosai zukatansu suka ƙara raunana da zancen Dakta, don duk dakiyar Attahir sai ga shi yana share hawaye. Ba su wani yi ja-in-ja ba don ba sa fatan rasa shi. Tun ma yana yaro sanda matsalar ke da zafinta ba su nutsu ba balle yanzu. A take aka fara shirye-shiryen fita da Mansur zuwa Indiya.
Abinka da masu hannu da maiƙo. Cikin kwana ɗaya da yini komai ya gama kammala. A cikar kwana na 5 da ɗaura auren Samra da Mash aka wuce da Mansur. Daga shi sai Dakto da Attahir ne suka wuce. Su Dad kuwa sai nan da kwanaki 5, saboda tsaiko da aka ɗan samu game da biza ɗin Amal. Duk wani masoyinsu ya bi su da fatan alkhairi, yayin da tausayin Mansur ya sake cika zukatan nasu. Wasu ko na ma iyayen nasu Allah ya ƙara, kasancewar koma a wane hali yake su ne suka jaza masa, dole ne kuma sakayyar Samra ya bi sa. Don ga shi ita ma an ce babu lafiya har an wuce da ita asibiti. Don tun a ran da aka wuce da ita Abuja labari ya shiga kunnuwan mutane, sakamakon shegen surutun Mom da ita take faɗa cike da nuna jin daɗi. Don ita fa jinta take fes, waye zuciyar sabon jariri haihuwar yanzu. Har faɗa wa mutane take ai mijin Samra ɗin dama irin kwatakwalin yaran nan ne, shi ya sa ma ya wuce da ita Abuja ɗin, don ya kai ta ga danginsa a ba ta jiƙe-jiƙensu. Amma babu wani asibiti. Duk joni ne don kar a yi mata dariya. Wasu dai sun hau sun zauna, yayin da wasu ke fassara al'amarin nata da hassada kawai. Duk da dai mutane ba ganin mijin Samra ɗin suka yi ba, kowa dai batun an ɗaura aure da sunan wanda aka ɗaura ɗin mai suna Muhammad Ma'az kawai suka ji. Sai kuma waliyansa da kowa ya gani ƙuru-ƙuru da ido. Don wasu ma har da bidiyo sun ɗauka domin yaɗawa a midiya. Kasancewar Samji ɗin sele ce, yanda auren nata ya canza akala cikin ƙanƙanin lokaci, sun san zai jawo magana. Ya kuwa jawo ɗin. Don har a yau da yake cika kwana 5 cif da ɗaurawa ba a daina yawo da hotunanta da ƙananan magana ba, har ma da na Mansur. Sai dai duk bin ƙwaƙƙwafin mutane na son ganin sabon angon da iyayenta suka yi mata auren huce haushi da shi, har yanzu babu wanda ya gani. Duk da ana ta editin hotonta da maza daban-daban, matsayin ita da angon nata. Masu ƙarancin hange sun yarda, masana da hangen nesa sun ƙaryata. Daga baya ma dai abokan aikinta da yawa sun fito sun ƙaryata ba ita ba ce, editin ne. Gwaggo, don Allah ki daina kukan nan haka nan. Ni wallahi ba wai ba zan ji shawararki ba ne ko maganarki, ba kuma ina tsoron Jalila ba ne, da har zan gagara ƙara aure. Kawai dai ni ra'ayina kenan zama da mace ɗaya. Ra'ayinka ɗin banza da wofi Imamu. Har ni za ka gaya ma wani ra'ayinka can na Yahudanci? Me ka rasa? Kowane sharaɗi ne baka cika ba na ajiye mace fiye da ɗaya? Ka je, ba zan sake magana ba. Amman ka sani, wallahi in dai na haihu cikin Bilkisu da Usman, ba zan sake shiga sabgar zuri'arka ba. Sannan ina so daga yau ka saɓa hannunka daga 'ya'yan 'yar uwarka. Don ba sai gobe ba, a yau ɗin nan Musaddiq zai dawo wajena da zama. Shi ma Hafizin yana gama makaranta nan zai dawo. Ka je ka ci gaba da rayuwarka da naka 'ya'yan da matarka. Tun da dama haka take so, kai ma kake so ku rayu daga ku sai ku. Ba tare da wani ya raɓe ku ba. Saboda kada mu rage muku jin daɗin duniyarku. Amma Gwaggo, don Allah ki. Na gama magana ta Imamu. Tashi ka ban waje. Ka dai tabbatar min ba ni na haife ka ba kuma na amince da hakan. Sai dai alhamdulillahi ba kai kaɗai ba ne ɗa balle hakan ya dame ni. Ga su nan bila adadin har da jikoki, duk mun gode ma Ubangiji. Daga haka ta miƙe ta bar masa falon. Da kallo kawai Abba ya bi ta, zuciyarsa na kai kawo tamkar za ta fito. Babu abin da ke dawo masa a rai sai furucin mahaifiyarsu a lokacin da take gargarar barin duniya. Don jinya ta yi mai tsanani. Kuma Gwaggo Gudidi ita ce ta kula da ita har ta koma ga Allah. Imamu, ko na bar duniya, na yi imanin ba ku rasa uwa ba kai da 'yar uwarka. Don haka in har kuka bijirewa umarnin 'yar uwata ban yafe muku ba. Kuma in har ina da haƙƙi a kanku a matsayina na mahaifiya na san ba za ku taɓa ganin daidai ba. Ku kyautata mata. Ku bi ta tamkar yadda za ku bi ni. Insha Allahu za ku ribantu da hakan. Ba kuma za ku yi kukan rashina ba.
Sosai tsigar jikinsa ya ji ta tashi da tuno wannan magana. Don tamkar a yanzu ne mahaifiyarsu ke faɗa masa shi da 'yar uwarsa.
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya wanda mace za ta yi amfani da shi ko da sau uku ne. Matuƙar kika yi amfani da shi, to babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ki ba. Amma don Allah ki ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki yi amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, kar ki yi amfani da shi. Sirrin shi ne baƙar shu'uma, shi ne za ki shafa ƙirji da mara ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, amma don Allah ku ji tsoron Allah. Idan har kin san kina da kishiya, kar ki sake ki yi amfani da shi domin za ki cutar da ita ne. Idan har mace ta yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci a gun mijinta. Please, duk wanda ta san ta shirya, to ta biyo ni ta wannan lambar waya. Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai ka yi oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samun su a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samun su.